Rabo. ‘Yan uwa, mu sani cewa har yanzu a cikin abin da ya rage na waɗannan darare masu albarka, muna sa ran ta yiwu a cikin abin da ya rage ɗin nan a samu Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ɗin nan da Allah ya ce khairun min alfi shahar, mu sani cewa fa tsayuwa da yin ibada a cikinta daidai yake daga shekara 84 da wata 4 kana ibada. Lalle ko shakka babu, Lailatul Qadri falala ce ta Allah, Lailatul Qadri alkhairi ne na Allah, Lailatul Qadri rahama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan dare a cikinsa ne Ubangiji ya saukar da mafi alkhairin littafin da aka saukar, shine Alqur'ani. Dare ne wanda mala'iku suke sauka su cika wannan duniyar. Adadin mala'ikun da suke sauka a wannan dare ba su gaza yawan adadin tsakuwar da suke doron kasa ba. Wannan daren aminci ne baki ɗayansa har zuwa bullowar alfijir, kamar yadda Allah ya ce salamun hiya hatta matla'il fajr. Sannan Lailatul Qadr ɗin nan, wanda duk ya samu dacewa ya tsaya a cikinta da imani, yana mai neman sakamako a wajen Allah, an gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubinsa. Wanda duk aka sada shi da alkhairin wannan dare, ko shakka babu shi ne wanda yake ɗauke da alkhairi. Wanda aka haramta masa alkhairin wannan dare, hakika shine shaki, wanda aka haramta masa dukkan alkhairi. Kuma wannan daren, kamar yadda ya zo cikin hadisai ingantattu, yana aukuwa ne a cikin darare waɗanda suke mara, dararen da ake ce musu autar. Kuma mafi alkhairin mara a cikin waɗannan dararen wanda aka fi tsammanta faruwar Lailatul Qadari a cikinsa shine daren da muke fuskanta yau, daren 27, saboda hadisin Ubayyu ibnu Ka'ab, Allah ya kara masa yadda, ya faɗi cikin hadisin da Imamu Muslim ya rawaito cewa wallahi ni na san wannan daren wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da mu nemi Lailatul Qadari a cikinsa shine daren 27. Aka ce masa, me yasa, ta yaya ka gane haka? Ya ce saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan Lailatul Qadari ya kasance, to alamun cewa daren da ya gabata Lailatul Qadri ne, zaka ga rana ta fito amma kuma ba ta da zafi. Zaka ga rana ta fito kamar tasa, wato ga nan haskenta kana gani, amma kuma babu zafi da yawa a tattare da ita. Kuma ambatan cewa 27 ne, bakwai ɗin nan wani irin mara ne, bakwai ɗin nan wani adadi ne wanda yake ɗauke da sirrika a cikinsa. Kuma ita kanta Suratul Qadri, idan ka ɗauke ta, inna anzalnahu fi lailatul qadr, zaka ga Allah ya ambaci wannan wato daren inda ya ce hiya, wanda ta zo a cikin kalma ta 27 daidai. Sannan wato wannan lambar ta bakwai, kamar yadda na ambata, lamba ce wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya sirrika da yawa a cikinta. Haka Allah ta'ala ya samar da sammai guda bakwai ne, haka ya samar da ƙasai guda bakwai ne, haka ranaku Allah ta'ala ya sanya su guda bakwai ne, haka ɗan adam aka umarce shi ya yi sujjada akan gaɓoɓi guda bakwai, haka ɗawafi a ɗakin Allah, Allah ya sanya shi ya zanto bakwai ne, haka ramyul jimar Allah ya sanya suka zanto bakwai ne, haka tekuna da Allah ya halitta a gidan duniyan nan guda bakwai ne, haka a babi na aure waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta wa mutum ya aura ta fuskar dangantaka su guda bakwai ne, haka a babin gado na mata waɗanda aka ce a basu su guda bakwai ne. Haka kuma Allah ya ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama saba'an minal masani wal Qur'an al-azim, wanda wannan du yana nuna sirrin da yake cikin wannan nambar ta bakwai. Tana cikin autar, witiri ne, wanda Allah da kansa witiri ne, kuma ya ce yana son adadin da yake wato witiri, wato adadin da yake mara ne. Saboda haka wannan bakwai ɗin ko daren 27 shine daren da aka fi tsammanta aukuwar Lailatul Qadari a cikinsa. Allah shine mafi sani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamu gamdakatar, ya mana taufiki. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala yanda ya nuna mana wannan Ramadan na wannan shekara, ya kuma ba mu iko muka azumce shi, ya nuna mana na baɗi da alkhairi, kuma ya sa mu daga cikin masu azumtarsa. Muna roƙon Allah 'yan uwanmu da sauran masoyanmu da suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah ya sa sun huta, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cikin masu rabo. Akwai ɗimbin 'yan uwa masu buƙatar addu'o'i, akwai waɗanda wato rashi aka yi musu suke roƙon a saka mamatansu a cikin addu'a, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Akwai wanda matarsa take labor room yake roƙon a sa ta a cikin addu'a, Allah ya sauke ta lafiya. Akwai ɗan uwa da bashi da lafiya yake roƙon 'yan uwa su sa shi a cikin addu'a, Allah ya bashi lafiya. A tare da shi muna sanya wato mu'assis na wannan masallaci, Alhaji Bakura Baba, Allah ta'ala ya yaye masa ciwon kafa da yake fama da ita, Allah ta'ala ya bashi lafiya ya warkar da shi da sauran wato marasa lafiyan musulmi, Allah maɗaukakin sarki ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah ya amsa mana addu'o'inmu, Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu duniya da lahira, ya sada mu da dukkan alkhairi. Muna roƙonsa ya tsare mu ya kare mu dukkan sharri. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala da sunayensa mafiya kyau da siffofinsa mafiya kamala, muna roƙonsa ya sa mu cika da imani kuma ya sa makomar mu ta zanto ita ce aljanna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين